Masu sauraro, a yanzu haka rahotanni da suke iske mu daga Jamhuriyar Nijar ɗin, sojojin Jamhuriyar Nijar sun yi nasarar daƙume 'yan ta'addan nan da suka kawo farmaki a daren jiya, wanda a daren jiya misalin ƙarfe 1:30 na dare al'ummar birnin Yamai da ke kusa da ta filin tashi da sauka na Diori Hamani suka shiga cikin zulumi kamar yadda kuke gani, inda wasu 'yan ta'adda suka yi yunƙurin kawo hari tare da farmaki wanda wuta ta ɗauke tare da ƙarar bindigu da kuma wasu ababen fashewa wanda al'umma suka labarta a daren jiyan. Sai dai a yanzu haka dai al'amarin da yake wanzuwa, labarin da yake iske mu, ashe dai sojojin Jamhuriyar Nijar sun riga da tuni a daren jiyan sun shawo kan wannan matsala, a yayin da wasu ke yunƙuri da kuma tabbatar da cewar juyin mulki ne ke shirin afkuwa a faɗin Jamhuriyar Nijar ɗin a daren jiya. Wannan labari dai ƙarya ce, labari ne wanda bai wanzu ba, amma dai 'yan ƙasa abin burgewar a cikin daren jiya sun tayi sun yi kirari, sun yi roƙo ga Allah Ubangiji maɗaukaki mai kowa mai komai da ya kawo zaman lafiya ya kuma kawo ɗauki ga jami'an tsaron Jamhuriyar Nijar da kuma gwamnatin Jamhuriyar Nijar domin tabbatar da an kawo ƙarshen wannan al'amari. 'Yan ƙasa dai sun yi cincirindo a cikin daren wajen tashi don gaya wa Allah mai kowa mai komai wannan matsala da take shirin afkuwa. A don haka Allah kuwa ya amshi addu'o'in bayin Allah domin an kawo ƙarshen wannan farmaki, an kawo ƙarshen 'yan ta'addan. A wani rahoto ma an kama su kamar yadda dai bayanai suka bayyana. A don haka muke ɗauke da bayanan al'umma 'yan ƙasa a daren jiyan kamar yadda suka dinga magantuwa, abin da yi sai wanda ya gani. Muna fata Allah ya ci gaba da kawo tsaro a Jamhuriyar Nijar, ya ci gaba da kare dukkan ƙasashenmu na Afirka da ma ƙasashen musulmai baki ɗaya, ya kuma kawo mana ƙarshen makircin makirai da kuma turawan mulkin mallaka a tsakankanin ƙasashenmu. Masu sauraro, ga dai bayanan da muke ɗauke da shi ta bakin 'yan ƙasa, sai a sha kallo.
Voilà la famille, c'est confirmé. Hari ne aka kawo garin Niamey. To don Allah duk wanda ya ci karo da wannan bidiyon tawa ya tura ma duk inda wani ɗan Nijar yake. Domin mi? Domin ku tashi daga kwana. In son samu ne ka yi nafila, ka ɗaga hannu sama, ka roƙin ma ni ƙasar Nijar nasara akan wa'annan mutanen, ka roƙin ma sojojinmu Allah ya kare su akan sharrin wa'annan mutanen da suka musu hari. Ko su wane ne? Allah na roƙe ka. Tun nan zan fara addu'a. Allah na roƙe ka don buwayarka, don sunayenka kyawawa ɗari ba ɗaya. Allah, Allah ka ɗora sojojin Nijar akan wa'annan azzaluman mutanen. Allah Ubangiji ka ɗora gwamnatin CNSP akan wa'annan mutanen. Allah na roƙe ka, kakka ba mu wa'annan mutanen da suka hari garin Niamey nasara a kowane irin hali. Allah kakka ba su damar taɓaka komi ya Allah. Allah ka kare mana ƙasar mu ta Nijar. Allah ka zamnar da ƙasar Nijar lafiya da sauran ƙasashenmu na AES da sauran ƙasashen duniya na musulmi. Allah na roƙe ka, Allah, Allah, Allah ka kare ƙasata ta Nijar. Allah ka kare gwamnatin ta CNSP. Allah na roƙe ka, duk inda wani mugu yake a cikin Nijar, Allah, Allah na roƙe ka, Allah ka sa daga wannan ranar ita ce rana ta ƙarshe da aka ta sake faruwa a babban birninmu na Niamey da sauran région région mu guda bakwai da commune commune mu da duk inda wani gari yake a cikin ƙasar Nijar. Allah na roƙe ka, Allah ka ji tausayin mu. Allah mu bayinka ne masu kuskure ya Allah. Family, ku taimaka ku tashi cikin daren nan, babu kwana, kan wanda ya kwana. A yi ta taya, a yi ta taya, a yi ta taya ƙasar mu da addu'a, a yi ta taya sojawan mu, ƴan uwan mu, uwayen mu, yannin mu, ƙannin mu da addu'a. Allah Ubangiji ya kare su daga sharrin masharranta. Allah Ubangiji ya kare su daga sharrin waɗannan azzaluman mutanen nan. Wallahi la famille, c'est confirmé, hari ne an ka kawo Niamey, c'est confirmé. Allah Ubangiji ya ɗora Nijar a kansu. Allah Ubangiji ya ɗora sojojin Nijar a kansu. La patrie ou la mort, nous vaincrons. La famille, la lutte continue. Inch'Allah, c'est nous on mange, c'est nous, c'est le Niger qui gagne. Ouais. Partagez cette vidéo, la famille.
Ya Allah, muna roƙo gare ka, ka ba jami'an tsaronmu nasara. Jami'an tsaronmu, Allah ka ba su nasara. Allah ka ba su nasara, Allah ka ba su nasara, Allah ka ba su nasara.
A cikin duk wani abu da suke yi. Allah, gare ka muke roƙo, ka ba jami'an tsaronmu nasara, ka ba ƙasarmu zaman lafiya. 'Yan ƙasa, wannan ƙasa ita kaɗai ta mana saura. Wannan ƙasar ita kaɗai ta mana saura, ba mu da kuma abin da ya wuce mana ƙasarmu Nijar. Da haka mu ci gaba da addu'o'i, Allah ka ba jami'an tsaronmu nasara. Amin ya hayyu ya qayyum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. 'Yan uwa da ke shafin TikTok da 'yan uwa masu bibiyar mu a cikin yanar gizo, a tashi hana ma idanu kuka. A matsayin mu musulmi, mu yi roƙo Allah, Allah, Allah ka tsare mana ƙasar. Allah, mun baka amanar ƙasar. Allah, mun baka amanar ƙasar. A tashi zuwa sallah, a tashi zuwa sallah, a tashi aƙalla ko raka'a biyu musulmi, kowane musulmi shi. A yi roƙo Allah ga Ubangiji. Wannan al'amari da ka son ya faru a cikin ƙasar, Allah, Allah ka kashe mana wannan wuta. Allah ka kashe mana wannan wuta. Da duk wanda adda hannu cikin wannan abu, Allah kai mana maganin su. Ya Allah, kai mana maganin su. Allah, kai mana maganin su. Albarkacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Albarkacin Alƙur'ani masu tsarki, Allah. Allah ka kare mana ƙasar. Allah, mun baka amanar ƙasar. A tashi, a tashi, 'yan uwa musulmi, a tashi, a tashi zuwa sallah. A tashi a roƙi Ubangiji Allah. Allah shi mana maganin wannan al'amari. A tashi zuwa roƙo Allah musulmi, a tashi a yi roƙo Allah. A tashi a yi roƙo Allah. Allah ya tsare mana ƙasar, Allah ya kare mana ƙasar. Allah, mun baka amanar ƙasar. Ya Allah, a matsayin mu na musulmi, Allah kai kace mu roƙe ka, muna tawassuli da sunayenka ɗari ba ɗaya. Muna tawassuli da sunayenka kyawawa, ya Allah. Allah ka tsare mana ƙasar. Allah, mun baka amanar ƙasar. Allah, muna zub da hawayen mu gare ka, ya Allah. Allah, muna zub da hawayen mu gare ka, ya Allah. Allah ka kare mana ƙasar. Allah ka tsare mana ƙasar. Daidai wannan lokaci muna ƙarfe 2, muna misalin ƙarfe 3 daidai. Tun ƙarfe 1 muke walke. Ga mu muna ƙarfe 3, 'yan uwa musulmi, a tashi, a tashi a yi roƙon Allah. Ya Allah, ka tsare mana ƙasar mu. Allah, mun baka amanar ƙasar mu, mun baka amanar jami'an tsaron mu, ya Allah. Musamman shugabannin mu, ya Allah, ka kare mana su. Allah, ka kare mana su, ya Allah. Allah, ka kare mana su. Allah, ka kare mana su. Allah, mun baka amanar su. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wato jama'a, ku sa al'ummar Nijar a cikin addu'a, musamman sojawan Nijar. Ana jin ƙaran harbe-harbe a gurare daban-daban da ke babban birnin Yamai, da ke jihar Nijar kenan, babban birnin Yamai kenan, na jihar Nijar kenan, wanda ana jin ƙaran harbe-harbe a yanzu a cikin daren nan a gurare daban-daban, wanda a gurare daban-daban da ke cikin barikin Nijar. Saboda haka akwai dai yunkurin wani abun yana son faruwa, amma duk abin da yake faruwa dai zuwa anjima za mu ji koma mene. A sa su a cikin addu'a. Kun san dai irin halin da ya Nijar da Mali da Burkina Faso suke, musamman tsakanin wa'annan kafiran ƙasashen da suke so su ga an tabbatar da zalunci ba wai adalci ba. Saboda haka a sa su addu'a sosai. Duk abin da yake ciki dai za ku ji mu bi iznillah.
Allah, duk mutumin da ke nufin ƙasarmu da sharri, ya Allah, Allah ka maida mishi aniyar shi, ya Allah. Allah, kai ka jarabce ni da son ƙasata, Allah, kuma ina roƙonka da ka zaunar da ita lafiya, ya Allah. Da duk mutanen da suke 'yan ƙasa ne wa'anda ba su da wani guri bayan su ga sun tona ma ƙasarmu asiri, sun gamu da wasu sun zalunci ƙasarmu, ya Allah. Allah, kakka ba su dama ko yaya take, ya Allah. Wa'anda kuma suke son ƙasarsu, wa'anda kuma suke kishin 'yan ƙasarsu, suke kishin sojojinsu. Allah Ubangiji, na roƙe ka Allah, ka ƙara tabbatar da digadigansu a cikin wannan ƙasar tamu ta Nijar, domin su ba ta gudunmuwa 100% a kan ha'incin da ake ƙuƙƙulla ma ƙasarmu. Allah, na roƙe ka ya Allah. Allah, kamar yadda ka cece mu a baya, ka kawo mu ga wannan lokaci, ya Allah. Allah, ka ƙara kare mu da duk sharrin mai sharri ƙasar ga tamu ta Nijar. Fami, wannan bidiyon nawa musamman na zaɓi in yi muku shi ne domin in ɗan faɗakar da ku. Ina yin wannan bidiyon misalin ƙarfe 2 na dare, 2 da wasu 'yan mintuna. Duk wanda ya gamu da wannan bidiyon ya tsaya ya saurare shi da kyau. Abu ne wanda zan gayi wanda bai ya tashi insha Allah. Kuma insha Allahu za mu yi nasara, kowa ya sa wannan a cikin kanshi. Inda nake ƙara jin daɗi na tuna masu son Nijar da masu kishinta da kuma 'yan uwa wa'anda suke Nijeriyan ne na asali.
Sun fi wanda yake gurɓataccen cikinmu ne yawa. To nan nake ƙara jin daɗi da kuma yanda na ga 'yan ƙasa suna nuna son ƙasarsu, da kuma mu ma yanda Allah ya sa mana son ƙasa a cikin rayuwarmu. To don haka babu abin da za mu ce da Allah sai dai mu ce mun gode. Sai kuma famille, abu na ƙarshe wanda ya fi kowane muhimmanci kuma shine mu dage da addu'a. Manyanmu da ƙanananmu, kowa, tun in Allah sa ka ci karo da wannan bidiyon, wallahi ka yadda addu'a a kanka da ƙasarka da 'yan ƙasarka. C'est très important. Wallahi tana da muhimmanci. Insha Allah, insha Allah, ko ba mu nan garaye, Niger sai ta zama wani abu cikin duniya, insha Allah. Famille, ni nake gaya muku wanga magana. Wanga bidiyo ku cire shi ku ajiye shi. Nan kusa Niger za ta yi nasarar da sai ta ba mu duniya mamaki, insha Allah. Partagez cette vidéo, la famille. Mu tashi lafiya.
To wannan kenan. Ilahu Jalla mai duka, ka ci gaba da kare gwamnatin Nijar da ma ƙasar Nijar da ma 'yan ƙasar Nijar. Ƙasashen AES, Nijar, Mali, Burkina, ƙasashen Afirka baki ɗaya. Masu sauraro, muna fata Allah ya tsare mana mu, Allah ya tsare mu baki ɗayan mu, ya kuma kawo mana ɗauki akan dukkan wani ibtila'i da zai zo. To masu sauraro, kamar yadda kuka ji bayanai da addu'o'i daga bakin 'yan ƙasa, al'amari ne dai da ajiya a daren jiya misalin ƙarfe 1:30 na dare kusa da filin tashi da sauka na Diori Hamani da ke babban birnin Yamai ɗin, al'amarin 'yan ta'adda suka zo suka tashi hayaniya da kuma kunna wuta tare da ƙarar sautin bindigu da kuma ababen fashewa, wanda cikin ikon Allah 'yan ƙasar suka tashi suka yi cincirindo. A wani rahoto ma wasu 'yan ƙasar sun fito domin kare dafa gwamnatin da kuma sojojin don a gudu tare a tsira tare. Sai gashi a yanzu haka labarin da yake iske mu, wannan batu dai an kawo ƙarshensa. Wannan batu dai sojojin Jamhuriyar Nijar masu albarka sun daƙume sojojin kamar yadda sun daƙume 'yan ta'addan kamar yadda bayanai suke fita. Hakan ta sa muka tsakuro muku kaɗan daga cikin bayanai na 'yan ƙasa wanda a daren jiya suka yi tare da addu'o'i na musamman wajen ganin wannan al'amari bai wanzu ba, wannan tunani da ake yi bai tabbata ba. To a yanzu haka dai ma iya cewa alhamdulillah, sai dai hamdala. Ilahu Jalla mai duka ya ci gaba da kare Jamhuriyar Nijar da sojojinta tare da gwamnatin CNSP ƙarƙashin jagorancin Janar Darme Abdurrahman Tchiani. Masu sauraro, da wannan za mu so mu ji comment ɗinku, tsokacinku ko wani rahoto cikin wannan kafa ta mai albarka ta Hausar mu TV. Da wannan zan ce bisalam, a huta lafiya daga tashar Hausar mu TV.